Kiran ka ma ka dinga samun waya a busy. Ni kake sawa busy?
Alhaji, mu ma muna busy, sun sa mu cikin cell, mu ma busy muke, ba mu ba ne da ni da yaran da kayan. Sun sa mu cikin busy ne, ba wai na ki ba ne ba. Alhaji, kalin da na rame na yi baki na kuma yin baki. Alhaji, na sha wahala ne.
To bari an gaya maka, ba ruwana da duk wani abu da kake gayan cell busy kaza ka kawai ni abin da muka yi da kai kuɗi na kuma ka ɗau alƙawari yau wajen kimanin wata 6 kenan nake neman ka a garin nan. To ka ci sa'a dan dai ka riga ka dawo da kanka, amma ina maka kashaidi na ƙarshe, na baka daga nan zuwa kwana 3 ko ka damun da kuɗi na ko kuma duk abin da ya faru da kai, kai ka jawo kanka. Kai ka sani ni akan kuɗi bani da mutunci, bani da mutunci akan kuɗi. Billahi lazi da ka taɓa kuɗi na gwanda duk abin da za ka yi kai mun. Da haka tashi ka tafi ka ban guri, ba na buƙatar ganin ka nake.
Muna cikin busy, sun samu cikin cell da yanzu haka yara na suna ciki. Ni ne na fito don in zo yi ƙoƙari in nemi wasu kuɗin hada in biyan karɓo kayana.
Yanzu ba na buƙatar jin komai daga bakin ka, tashi ka fita ka ban guri. Na ce fita ma ka ban guri, fita mun daga ofis.
Mata, me ake siyarwa haka?
Hai 'yan mata, sarkaduna.
Yan mata, kai. Gaskiya fa tabarakallah yan mata. Wai dandamal Hamida ne ko Sharafin Nun ko farfesun harshen kifi? Dambun kaji ko na kifi? Hai, dambu. Hankin na tuna da wata kakata da take ban labarin dambu. To yanzu kamar na nawa zan iya cinyewa? Kai. Na 200.
Hai 'yan mata, sarkaduna.
To yanzu to ɗan zuba mun ko na 250. Eh? Baki mun dariya ki zata santi nake. Eh? Wai ke kika yi da kanki ko a gidanku aka yi? Eh? Gaskiya gaskiya na gama ta aure ba zai yiwu ba. Ga ki kyakkyawa, ga ki kin iya abinci, ai sai abin da ya tura buzu na. Kina ji? In baki labari? Har ki ce ina santi kakki min dariya. An yi wani sarki a garinmu, duk matansa sun iya abinci. Ballantana ni yanzu kama ma kike min da marigayiya matata. In ɗaya min abinci na cikin ne na motsi yake. Ai inda na ganki, inda za ki yadda ki zama uwar ƴaƴana, ki zama mijinki, ki zama mata a gare ni. Saboda sai ai ma dariya in baka da macen da ta iya abinci. Wannan abin ai ya ma fi ni farfesun harshen kifin da na tambaya. Ai lalle lalle in za ki yadda da ni. Kai wai abin nan ba zai ishe ni ba. Ko da ciki na ya cika, to daɗin da baki na yake da shi ba zan yarda ba abinci. Wai na nawa ya rage?
Na 400.
400? Ha. Hako ƙwallon nan taki ta fi 400. Ga kyau, ga ado, ga iya abinci. Eh. Ara. Kai. Hai. Ai Yarinyar nan dole ma yana raba ki da gidanku.
Haka ku fa mazan na haka kuke. To ku zo ku ishe mace da daɗin baki. Ashe duk ƙarya ne.
Ga ki kyakkyawa a titi ko rumfa babu. Rana na taɓa ki, ke da ba kalar rana ba. Ba fa zai yiwu ba. Ai yanzu za ki yarda mu tashi mu tafi gidanku. Kawai a yi magana gemu da gemu.
Alhaji kenan. Ka gani, kalle ni a zaune a rana. Ka gani duk 'yan matan da kuke gani, ka ce wai za ka aure ni. In kalle ka fa Alhaji, jini fa ina sai da dambu a titi, ka ce wai za ka aure ni. To Allah isa da gaske kake.
Saboda haka abin da nake so da ke, ni bakin mun tun da ke kike yin wannan abu. Kwantar da hankalinki, tsin ma a randa kin samu mijin aure. Zama uwar ƴaƴana. Jajuna. Da na robar da wannan kamun zuba min a leda ni gaba ɗaya kuɗin da wanda na ci da wannan nawa ne?
Da aka zuba maka na 200, ka ce a ƙara maka, aka ƙara maka na 200, 400 kenan kaga. Shi kuma wannan ragowar na 400 ne, kaga 800 kenan.
Gaba ɗaya total 800. Ha jaji, ha kuma kin yi min ba da 800. Yanzu za mu je gidanku in ga gidanku. Ai 1000 ma ya kamata in bayar. Yawwa, ai don ki tabbatar kin yi min, kin zama uwan ƴaƴana. Ni buri na kenan ki zama uwar ƴaƴana, in zama mijin marigayiya da ta rasu matata, ki maye gurbinta. Hauwa, yanzu tashi za ki yi mu tafi, in je in gano gidanku, sai in je in gaya magabata na.
Da wuri kuma haka?
To ya za a yi? Ai haka ne dama. Dama mata aure nake nema tunda matata ta rasu. Abin da ya kamata.
Tam shi kenan Alhaji, na gode. Inna! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga nan ya kare inna ta mutu. Wai Allah na shiga uku. La ilaha wa Allah na shiga uku yau ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatina hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo. Na shiga uku ni, wayo Allah na jama'a ku taimaka min. Wayo Allah na taimaka min.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo.
To, yau ne daman tafiya?
Yau ne mana uwar gida, ina gaya miki na ce da ke tafiyan nan ta zo. Abin da nake so da ke, ki haƙuri. Zan yi tafiyan nan. Zan dinga yi miki aiki akai akai. Don kin san ina ji da ke my sweetie. Saboda haka bana so ki shiga damuwa ta rashin bana nan ko bana kusa da ke. Amma duk abin da ya miki ina dinga yi miki aiki, duk abin da ya dace sai ki a ciki, kada ki damu, ba wani abu. Ki fatan alheri.
Amma dai ka san ba komai a gidan nan.
Komai ya ƙare? Gaba ɗaya? To ba wani abu. Eh, ki yi haƙuri, zan yi aiki. Zan turo kuma yanzu na fita ma kafin ƙarasa ya fi zan yi waya a ɗan abin da ya samu a fara kawo shi nima kuma sannan kafin na dare. Ina dare a garin komai zai abu. Ki yi haƙuri. Inda na san ki da haƙurin nan naki ki ci gaba da yi. Kar ki damu in Allah yadda. Dan ke zan fita in tafi wannan neman duk wannan babu takar da nake saboda ke nake. Kin san ina ji da ke. Kar ki damu sweetie na, ba wani abu na ɗinsa.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin, yawwa.
Ha?
Gida.
Yawwa, dama ina son ganin ka kamar yanzu ma in tura a kira ka.
Gaskiya ne.
Ka dinga jiya mun motsin gidana. Duk wani ƙyas na baka amana a gidana. Ka kuma riƙa gane mun duk inda matar gidan za ta shiga da shiga da fitatta. Ka sa ido a kai domin haƙƙin makoci ba wasa ba ne. Muna zaune lafiya da ku. Annabi yana bayani akan makoci da makoci, sai da sahabbai suka zata an makoci ya mutu wani zai gaje shi.
Ai zaman mutunci kar ka damu. Wannan koda baka nan ma insha Allah za mu riƙe amana insha Allah.
Godiya nake.
Allah ya A dawo lafiya.
na gode. To na Amin ya Allah.
A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Na gode.
Sai ka dawo.
Na gode, ba wani.
Sai ka dawo. Ke ina za ki je kuma?
Me haka kuma kai asuwa?
Ina za ki je?
Ina ruwanka inda ka aike ni?
A ba wannan zance. Amanar gidan nan fa aka bani naki. Aka ce min in kin fito za ki tafi wani gurin in kula da ku in yi wannan. Kuma sai ki to ki tafi, ina za ki je?
An gaya maka ko mai gidan ina tsoron shi ballanta na kai?
To ki haƙuri ki koma mana saboda mijinki ya tafi neman muku abinci kuma ki zo nan za ki fita.
To ka fita daga ido na in rufe. An gaya maka mai gidan ma tsoronsa nake ji? An gaya maka ni irin macen nan ne da take tsoron maza?
Rabia. Hello, ni ne gana a ƙofar gidanku. Gana a ƙofar gidanku. Ah, ba kya nan? Ina kika je? Kai. Na daɗe ina ce miki zan zo Hajiya Rabia ƙofar gidanku in zo da mota ta, sabuwar motar da na canja. Sai yanzu gashi na zo, gana a ƙofar gida ina jiran ki. Ba kya nan, to ina kika tafi? Ina ce miki zan zo da sabuwar motar gata da ledojinta ko barewa ba a yi ba. Kin ganta gata ina buga ta. Sabuwar motar da nake baki labari na canja ni motan PNW da na zo da ita gata. Danke na taro ta na ta Kano in nuna miki kuma na zo baki nan. Ina kika shiga? Kai, ban so ba mu haɗu da ke ba. Kina ta ina? Na a ai kuma yanzu kin ga dole zan yi saboda zan yanzu Abuja zan tafi. Zan koma Abuja ne, muna da wani gagarumin mitin Africa House. Abinda nake so da ke ki yi haƙuri idan na je na dawo daga Abuja to ba wani magana zuwa wannan dan ma in zo nuna miki motar nan na zo. Amma babu wani abu, ki haƙuri. A'a ba sai na zo nan din ba yanzu tunda kin ga jira na yanzu ma haka waya ake mun. Kin gane ko yanzu haka burki da siye mun waya. Abuja za mu tafi, muna da wani mitin a Africa House. Eh, kar ki damu. Ba wani abu. Eh, haba Rabi'a ta. Yana gani ma ko a kasuwa yanzu ana iya ce min angon Rabia. Ai kar ki damu. Eh, to shikenan. To shikenan. To ba wani abu. Sai mun yi wa ina sauka Abuja zan kira ki. Dan yanzu haka jirgi jira na ma yake. Za mu zauna dama dan in zo. Wato kina ji ko? Kin ga nan mallaki na ne. Nan guri na ne, ga ɗaki ga kusufa. Duk uzurinki a nan zaki. Saboda haka ina mai gaya miki cewa ki saki hankali, kwantar da hankalinki, ki saki ranki, ki abun nan ɗinsa a nan. Ki zauna kafin in gani Allah yadda zan share miki kukan ki. Ni ba na son kukan nan. Zan zama miki gata a rayuwa in Allah ya so yarda. Dan haka yanzu ga wannan, kin gane ko? Ya ishe ki ki dan yi wani abu dai na abun nan ɗinsa kafin in dawo, ba wani matsala. Nan ɗaki ne ki shiga ki shimfiɗa. Maganar matan dambu wannan babu shi, sai dai ki mun dambu a gidana. Mu dan shiga daga ciki.
Mu shiga kuma ina Alhaji? Ni yanzu shikenan duk wanda zai taimaka ba zai ce zai taimaka dan Allah.
Da ta rasu nake so kwabo da kwabo kamar matata. Dan haka kika ga naji taimako ne na Allah da Annabi, amma ina son ki zan aure ki. Saboda haka je ki zauna, ni yanzu zan je can gama abin ina sai yamma ma zan dawo. Ba ki da wata fargaba, ki kwanta da hankalinki, ba wani abu da zai faru. Haba baiwar Allah.
To na gode Alhaji.
Kuma daga kin fara zargi, ba wani abu, ki kwantar da hankalinki, ni ba wani abu na insa ba, ni ba irin wani taimako ne na Allah da Annabi. To shi To ni zan je abun nan ɗinsa, sai na dawo can yamma zan dawo.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duka mutane ba.
Ok to, idan kika shigo layin falwaya sai ki ci ana miki gidan Alhaji Matu.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duka mutane ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sanni da ƙarasowa.
Unguwar ta ku ne na yi ta nema har ma na wuce da aka mun kwatance, ashe nan ne.
Wallahi nan ne.
Ya ƙarin haƙurin inna?
Da godiya, malama.
Kai, Allah ya ji kanta.
Amin.
Na je na duba ta rana asibiti, ashe jiki bai yi ba.
Wallahi.
To Allah ya ji kanta.
Amin.
To ya na ganki a nan gidan haka?
Wallahi kin ga wani alhaji ne yana zuwa bakin titi siyan dambu. To shine da ya gaya masa, shine ya ce to bari akwai wani gidansa, bari ya zo ya taimaka dai a ajiye ni.
Ke kaɗai a cikin gidan nan ya kawo ki?
Wallahi.
Me sana'ansa?
Kin ga mata wai in ya gama ɗan kintsa kintsa wai aure na zai. Ni kuma wallahi in gaya miki gaskiya ma ni tsoron sa nake ji.
Gaskiya namiji abin tsoro ne. Ya kawo ki cikin gidan nan ya ije ki ke kaɗai. Gaskiya ba ma tsoron sa da ki ji ba, har addu'a sai kin haɗa kina yi. Gaskiya.
Kuma Lada ya ce zai dawo, da ki tsaya sai ku gaisa, kin ga sai ki gan shi.
A'a. Gaskiya ba zan tsaya ba yanzu, sauri nake saboda ɗalibai suna jira na, lokaci yayi, amma ki bari zan dawo zan ga shi waye, saboda ya kawo ki wannan gida ya kamata in yi bincike a kansa. Amma ki kula, kar ki sake ki yadda da ɗa namiji, don ɗa namiji ba abin goyo ba ne, ki kula.
Tam kenan malama, na gode, ki gaida gida.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, ka dawo.
To wace ce wannan na ganta na ga bayanta ta fita nan haka tana ta wani dariya, wace ce kuma kin fara tsara kawaye?
Da ƙawai na ce ta je asibiti aka ce an sallame mu, to bata san ma ta rasu ba, shine ta zo har ma ta yi min gaisuwa.
To ya tai ta san kina nan? Ni kaɗai da na ajiye ki ba wanda ya san a inda na zo na ajiye ki dan taimake ki, kuma an fara ganin wasu.
To bari in kira ta.
A'a, tun da na ji sirka ce ba kin kira ta ba, bari idan na shirya, kin ga yanzu yadda nake kaca kaca, in na shirya na dan samu wani abu sai mu je mu gaishe ta. Ai ba ana abu ne mu tafi tare da ke mu je mu gaishe ta. Dama zan wuce na ce bari in zo in duba in ga lafiyar ki, ya kike, lafiya kalau kike, shine abu na ya abi ba dan nan da na baki dai suna dan kina dan dai maleji da yake dan yi amfani da su normal suna nan, kin dan abun nan ɗinsa.
Na yi koko da ƙosan kuma ma duk ya ƙare.
To shikenan, yanzu dai ba wani damuwa dai, baki da wani abu. Gidajen nan ga su iri ɗaya, wannan ne ko wannan ko wannan, to ni ban gane ba ko wanne ta shiga, ko nan ta shiga ko can ta shiga ka, amma fa yarinyar nan.
Allah ya kama ka, ban kuɗi na malabu.
Kai.
Allah ya tona asirinka, na kama ka yau, ban kuɗi na malabu.
Menene haka? Wa kai, bari mana, yaya kana yaka? Kai, ka fita wurin. Menene haka?
Yi haƙuri malam, kai mun kama da wani ne wanda nake bi bashin kuɗi kuma ya hana ni, amma na ga kai kaman kana da matsalar ido.
Ka fita wurin.
Dan Allah.
Kai, ka fita wurin. Ba san ka ba, ka fita wurin.
Yi haƙuri.
Ba ni ba, fita wurin, ba ni ne ba.
Yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri, Allah huci ranka.
Ka fita wurin.
Salamu alaikum. Wai ya aka yi ne? Me yake damun ki? Kin ɗauki damuwa kin sa a ranki. Ki kwantar da hankalinki. Na san dai matsalar ba ta wuce ta gayan nan ba. Na faɗa miki ki bari gayan nan in aika shi birnin tarayya, kin ki yadda. Haka yarinyar nan fa dalilin rashin kulawarsa ne fa yarinyar nan ta tunkuyi ƙasa, yana can shi kuma yana watsawa kaji ciya. To na rantse da sarkin da ya halatta Annabi Muhammad, ido na idansa, sai na tura shi birnin tarayya, gware ya je can ya jira mu. Allah lissafin da na yi tun na tama sabida ƙarshen watan nan na yi tunanin zai dawo, da na zo na same na kakkafa mai wukan nan, in ba sai na tura shi ba Allah ya tsina.
A'a, ba ka ɗauki doka a hannunka ba.
Ai ke kin ji matsala. Ki banne ka ƙara a wake, kin ji matsalar ki. Na faɗa miki baki yadda ba, ba za ki gane lissafin nan ba, amma kin san da za yi, bari in kakara miki wani ƙarafa ki ɗan tura da su. Wa billahi lazi ina fita, na rantse da Allah sai na hallaka shi. Ga wannan kawai ki karɓa. Kin gane? Amma na rantse da Asamadu in ba yana mai kisa mafi muni ba yana hallaka shi wannan ga bubbuga mai karfan nan. Kiyaye kawai.
Ka yi haƙuri. Ba ku haɗu ba.
Yawa, me yake faruwa?
Baban gida, ba ku haɗu ba.
A ba ma haɗu da shi ba. Menene lafiya? Na ganki da a firgice. Na dawo daga zuwa na ina farin ciki irin tarerayen nan ta miji da mata, kuma kawai shi kenan ganki a hargitse. Me yake faruwa?
Tun bayan tafiyanka muna ta neman wayarka baya shiga.
Network.
Hajiya Karama ce ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya mata rasuwa.
Allah ya mata rasuwa.
Baba Karami yana ganin rashin kulawanka ne Baba Karami. Ya yi alkawari da inda kuka haɗu sai ya kashe ka.
Dakata, yaran nan ba su da hankali, abu suke sha kwakwalwarsu tana gushewa. Sai ya kashe ni, to me na mai? Na to ni fa bara ki ji akan wannan abun fa, ni gaskiya zan iya mu haƙura in sauwaƙe miki, mu haƙura da juna, don ba zai yiwu ina can na fafutuka don ku in samo muku, kuma shi kenan ɗan uwanki yana shuna mun makami na barazana da rayuwata ba. Ba fa zai yiwu ba. La ila, yanzu ni na kin gani na gama yin shirye-shirye na, na taho dan ke ina ta zumuɗi, na tsaya na yau shirye-shirye na hanya zo in samu kwana 2 in nutsu in kwanta in bacci a wurin ki na huta, kuma sai in zo in tarar da wani tashin abu, zai yiwu ba. Magana ta gaskiya, wannan dan uwan naki ni na gaskiya ki gaya miki wani abu guda ɗaya, ba zai yiwu ba. Wanda dama ni akan hanya nake, wanda in koma inda na fito. Magana ta gaskiya ba zai yiwu ba fa. Mutumin ne yana mun barazana da rayuwata. Dama ni fa fulanin tashi ne, jakata a hannuna take, bara in koma, ba zai yiwu ba. Dama saboda ke ki saka mun jakata a dinga mun barazana da rayuwata, yana zai kashe ni.
Za mu je gidan kaka a yi mata bayani, ka yi haƙuri.
Kai, gaskiya dai ni yanzu to yanzu ya zan iya kwana a gidan nan mutum yana yawo da wuka yana nema na sai ya ɗaure na. Magana ta gaskiya ni ban ga ta zama ba, ki haƙuri kawai kin ga ma daidaita, amma dai ni magana ta gaskiya mutum yana barazana da rayuwa ta, ban san da ya zai duro min ba. Yaran nan na yanzu ba hankali ne da su, abu suke sha kwakwalwarsu na gushewa. To na ragowar yaran na?
Sun fita sun je tallar fiye wata a cikin kasuwa. Ka yi haƙuri mu shiga. Ya kamata ka ga 'ya'yan naka.
To amma yanzu dan Allah dan uwanki yana yin alwashin ba na nan yana kwafa, kuma na san yaran nan.
A'a, za mu zauna da kaka, komai zai wuce. Ka yi haƙuri.
Gaskiya fa.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duka mutane ba, 'yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo, Bar duba rigar wani har kai margwalo. Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai.